Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaban labari mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Ganin cewa tabbas idan na ci gaba da tsayuwa a wurin nan, ƙafafuna za su iya kwaɗa ni da ƙasa. Hakan ya sa min jan ƙafafun na koma cikin ɗaki. Da ƙyar na iya tsayuwar sallah raka'a biyu na sallame, na ɗaga hannuna sama. Sai dai bakina ya ƙi bani haɗin kai wajen furta ko da abu guda ɗaya. Sai da na gaji na sauke hannuwana tare da tallafe kuncina da su, na afka kogin tunani. Ƙwaƙwalwata ta yi min bitar zantukan da kunnuwana suka jiyo min tare da yi min dalla-dalla gami da fito min da zahirin ma'anarsu da saƙon da suke ƙunshe da su. Motsawar da Ammar ya yi shi ne ya sanya Habashi ya farkawa tare da kunna tocila. Take haske ya mamaye ɗakin ta hanyar korar baƙin duhun da ya hana ni ganin ko tafin hannuna, balle abin da yake gabana. Subhanallah, lafiya? Cikin daren nan zaki tashi ki zauna kina kuka? Sai da ta faɗa sannan na farga da jikewar da gaban hijabi na yi da hawaye. Ganin ban bata amsa ba ya sanya ta tasowa ta iso gabana. Me ya faru? Ki sanar da ni. Ko fasawa Awal ɗin yayi? Na jijjiga mata kaina alamar a'a, cike da damuwa ta kuma jefa min wata tambayar. To menene yake faruwa? Maimakon na bata amsa sai ma fashewa da na yi da wani kuka cike da suyar zuciya. Bilhaki nake kukan da dukkan ƙarfina da Ubangiji ya hore min. Dukkanin lallashin duniya da tambayoyi babu wanda bata yi min ba, amma na gaza cewa da ita komai. Ki yi haƙuri, kuka baya magani, kin ji ko? Ki yi addu'a. Allah ya sa wannan auren ya zama silar warwarewar dukkan matsalolinki. Shi kuma marigayi Allah ya ji kansa ya sabunta rahama a gare shi. Zancenta na ƙarshe ya tabbatar min da cewar tunaninta wani wajen ya tafi da ita. Tunaninta Abdulhamid na tuno, wanda hakan ya sanya ni wannan kukan cikin talatainan duhun daren da ya kasance mahutar bayi. Haka na kwana, yanda na ga rana haka na ga dare, bacci ya gagari idanuna da suka bushe suka soye tamkar na soyayyen kifin da aka tsamo daga cikin mai. Haka na waye gari da ciwon kai, cikin dauriya nake aiwatar da komai, yayin da duk dangi da ahalina suke farin cikin wannan ranar. Ni kuwa ta ɓangare na lamarin ya sha bamban, domin raina cike yake da tarin damuwa da kuma kunci. Tun fitowa alwala salar asubahi da na yi, ban ƙara leƙo ko da ƙofar ɗaki ba. Burina bai wuce na ga Hamma Ahmad ba domin tabbatarwa game da gaskata abubuwan da kunnuwana suka jiyo min. Ikon Allah, kina zaune a nan har yanzu baki shirya ba, ga mutane sun fara tambayar ina amarya. Furcin Adda Abida kenan da na ji su har cikin kwanyata. Ban amsa mata ba, har sai da ta wuce ta jawo akwatin kayana ta fara fito da sabon ɗinkin leshin da Asiya da kanta ta aiko min da su. Sai da ta ciro min dukkan abin da zan buƙata, kana ta kuma juyowa ta kalle ni, tana riƙe haɓa. Oh, ni kam na ga ta kaina, ba za ki tashi ki shirya ba kenan? Na buskuta na ce ba na jin daɗin jikina ne. Ai haka za ki daure ki tashi ki shirya kuwa. Sannan Asiya ta kira ni ta ce tana ta kiran wayar ki tun safe amma ba kya ɗagawa. Na farzar da iska daga bakina tare da rintse idanuna saboda azabar ciwon kan da na ji ya ratsa jijiyoyin sada jini na a cikin ƙoƙon kaina. Don Allah ki tashi. Ta kuma faɗa tana fisgo hannuna har sai da ta ga na miƙe kan ƙafafuna. Da ƙyar na iya raba tsakanin harshe da haƙorana da suka liƙe da juna tamkar an sanya mayan ƙarfe a tsakaninsu. A raunane na furta. Hamma Ahmad fa, ina son magana da shi. Ta yi kasake tana bina da kallo kafin ta ce, suna can suna shirin tafiya wajen ɗaurin aure mana. Na watsa mata wani razanannen kallo a lokaci guda, tsoro da firgici yana game fuskata da babu hasken annuri ko kaɗan. Sai yanzu ne na tuna da cewar ƙarfe 11 daidai na ranar yau da ta kasance Asabar za a ɗaura min aure. Take zuciyata ta raya min cewar tabbas ya zama tilas, wajibin kuma dole na gana da shi kafin a kai ga ɗaura wannan aure. Da sauri na juya na fara neman wayata. Can na gano ta a ƙasan matashina. Na kunna ta domin ganin lokaci. Ƙarfe 9 saura mintuna 15 agogon fuskar wayar ya nuna min. Na dafe kaina cike da damuwa. Lafiya kuwa Aishatu, ko dai akwai wata matsalar ne? Na yi saurin jijjiga mata kaina. Babu komai, yanzun nan zan shirya na fito. Kin tabbatar? Na gyaɗa mata kaina, wanda hakan ya sanya ta cewa shikenan, bari na turo miki Habashiya sai ta taya ki shiryawar. Na kuma ɗaga mata kaina ta fice ta bar ni a tsaye cike da rashin sanin abin yi. Na shiga lalubar lambar Hamma Ahmad a cikin wayata tare da na masa kira, har kiran ya katse bai ɗauka ba. Ina shirin ƙara kira, kiransa ya shigo. Cikin rawar jiki na ɗaga tare da karawa a kunne na. Hamma, dan girman Allah ina son ganin ka yanzu yanzu kafin ku fita wajen ɗaurin aure. Na furta ba tare na amsa sallamar da ya yi min ba cikin sayayyar murya.
Lafiya? Cike da zaƙuwa na ce, "Lafiya ƙalau, kawai ina son ganin ka ne. Akwai maganar da za mu yi." Shiru ya yi har sai da na yi tunanin ko ya katse ni. Hakan ya sa na zare wayar na duba, na ga har yanzu yana tafiya. Sautinsa ne ya ziyarci kunnuwana bayan ɓata tsawon mintuna ba tare da ya ce da ni komai ba. "Shikenan, zan jira ki a ɗakin mu na zaure." Da sauri na ce, "Allah ya sa kai kaɗai ne. Dan da kai kawai nake son ganawa." Yayi ɗan murmushi sannan ya ce, "Shikenan, ba matsala, sai kin zo ɗin." Na sauke katuwar ajiyar zuciya ina zame wayar daga kunne na tare da goge ƙwallar da ta cika min ƙoramar idanuna. Da taimakon Habashiya na shirya tsaf a cikin ƙanƙanin lokaci na fito fes da ni. Komai ya ji kuma ya zauna a mahallinsa. Kowa sai yaba kyawun da na yake yi. Duk da fuskata bata samu gatan kayayyakin kwalliyar zamani da amare suke yi ba, amma na yi fayau da ni. Da ƙyar na samu kaina daga saka na a tsakiya da jama'a suka yi, na zille zuwa ɗakin su Hamma Ahmad da ke zaure. Da sallama na ƙwanƙwasa ƙofar, ya amsa min tare da bani izinin shigowa. Na tura ƙofar na shiga. Yana zaune a kan katifa cikin shigar da kakken shadda fari ƙal da shi. An yi masa ado da zare mai launin ruwan toka a gaban babbar rigar da ya yi daidai da irin hular da ke kansa samfurin ɗinkin mai mala. "Ina jin ki, kin ce za mu yi magana." Na sauke goron ajiyar zuciya mai nauyin gaske kafin na iya jarumtar faɗin. "Wani magana nake so mu yi, ko kuma in ce ina son jin gaskiyar wani zance daga bakinka." Duk da kaina yana ƙasa, amma tabbas jikina ya bani tabbacin cewar idanunsa suna kaina. Da mamaki ɗauke cikin muryarsa ya ce, "Wace magana ce wannan?" Na haɗiye yawun da ya taru a bakina kafin na samu zarafin cewa, "Jiya na saurari hirar da kai da Dada a bisa kuskure. Na kwana cikin tashin hankali wanda har ya sanya bacci ƙauracewa idanuna. Natsuwata ta yi nisan kiwo daga gare ni. Firgici da tsoro suka mamaye zuciya. Don girman zatin Allah, don buwaya da ƙarfin ikon mai yi mana ruwa da ƙanƙara, mai ikon juya yanayin zafi zuwa sanyi, bazara zuwa damuna. Ka sanar da ni, shin da gaske san da kake yi min ne ya hana ka yin aure har yanzu?" Na ƙare zancen hawaye suna bin kunci na, tare ɗago kaina na jefa a cikin nasa idanun. Shiru ya yi tamkar bai ji abin da na farta ba, yayin da na ci gaba da hawayen da nake yi cikin ƙunar zuciyata da nauyin da ƙirjina ya yi min. "Me yasa kika yi min wannan tambayar?" Ya maido min da tambayar a maimakon amsa ta. Cikin wani iriyar kaurariyar murya da amanta ya amsa ɗakin na ce, "Saboda na samu hujjar da zan iya dakatar da wannan auren da ake ƙoƙarin ƙullawa." Da sauri ya yi min wani irin kallon da ya sa hanjin ciki na kaɗawa. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Ya shafa sumar kansa kafin ya koma wargaza su yana cewa, "Kar ki wannan kuskuren da zai sanya a dakatar da wannan auren, domin za ki yi gangancin rasa nagartaccen namiji kamar Auwal." Cikin kukan da ya ƙara karyo min na ce, "Don Allah Hamma, ka sanar da ni, shin kana so na ko kuma a'a? Za ki yarda da dukkan abin da na faɗa miki?" Na yi hanzarin ɗaga masa kaina. Ya gyara zamansa yana limshe idanunsa sannan ya buɗe sutura a kaina kafin ya furta min amsar ta goge min hadda tas tare da warware min dukkan tunanina. "Aishatu, kar ki yi hukunci da abin da kunnuwanki suka jiye miki har ki yi fatali da auren Auwal, ki rungumi aurenki." Yana dasa aya ya miƙe cike da zafin nama, ni ma na miƙe tsaye tsam na tsaya a gabansa. "Har yanzu baka bani amsar tambaya ta ba." Ya ɗauke idonsa da kaina tare da zira dukkan hannayensa a cikin aljihunsa, idanunsa a ƙasa ya ce, "Tun lokacin da iyayen Auwal suka zo nema masa aurenki, kuma Baffa da kansa ya wakilta ni a matsayin waliyin da zai ba da aurenki. Tun a wannan daren na cire soyayyarki daga cikin zuciyata na koma yi miki fatan alkhairi. Ban yarda ba, kuma ko za ka faɗi hakan sau miliyan, wallahi ba zan taɓa yarda ba, har sai ka kalli cikin idona ka faɗa min haka." Na faɗa ina ƙoƙarin shiɗewa saboda kukan da ya gama galabaitar da ni. Ya ɗago kansa tare da sauke idanunsa a kaina. Muryarsa ta ƙara sanyaya ya ce, "Allah ya baku zaman lafiya, zan fita waje, mun ajiye mutane suna jiran mu." Ganin ya ɗauki hanyar ficewa daga ɗakin ya sa ni saurin jan gefen babbar rigar da ke jikinsa, sai dai na kasa cewa komai. Mun ɗauki aƙalla mintunan da za su kai 2 a haka kafin ya zare rigarsa, ya ciro hankacif daga cikin aljihunsa ya goge hawayen da ya taru a idonsa, sannan ya sa kai ya fice bayan ya furta min zancen da ya sa ni durƙushewa akan gwiwoyina. "Ki gyara fuskar ki ki fito, kuma ki yi walwalarki, domin yau ranar ki ce, duk wanda kika gani a cikin gidan nan murna ya zo taya ki." Gunjin kukan da nake yi ne ya sarƙafe min numfashi na ya daina fita sosai. Bisa tilas na zube akan gwiwata ina dafe ƙirjina da zuciyata take barazanar faso nama da fata na ta bayyana ta fito waje. Tun ina kukan da hawaye har na koma yin na zuci, domin hawayen sun kafe na gaza samun na tsiyayarwa. Ya Rab, Abin da na yi nasarar furtawa kenan. Na yi kukan, na zub da hawaye, na yi na zuci, har na koma sauke kakkaurar ajiyar zuciya, tamkar talgen da ke tafasa a kan wuta, haka zuciyata take tafarfasa. Jin yawaitar hayaniya da nake ji a ƙofar ɗakin ya sa ni jawo gefen gyalena na goge fuskata, sai dai idanuna sun yi kulu-kulu da su. Na miƙe da ƙyar da taimakon ginin da ke gefena na tashi tsaye, jiri na ƙoƙarin mayar da ni ƙasa, da ƙyar na iya tsayawa tsayin daka akan ƙafafuna da suke rawa. Babu abin da yake yi min yawo a cikin kwanyata face furucin da Hamma Ahmad ya guntso ya feso min na cewar ya cire soyayyata daga cikin ransa tun ranar da iyayen Auwal suka zo nema wa ɗansa aurena. Gaba ɗaya na ji duniyar na juya min, ina jin tamkar ginin ɗakin na ƙoƙarin ruftowa a kaina. Tuna cewar saura mintuna ƙalilan na zama mallakin wani daban ya sa ni jin wani kuzari na musamman ya zo min. Na zabura na fito daga ɗakin kamar an jefo ni. Na ci karo da wasu mata uku suna shigowa. Biyun suka washe baki suna faɗin, "Ga amaryar ma ai." Ɗayar ta riƙe haɓarta, "Ikon Allah fa kenan, wai matar na tuba ba ta rasa miji." Na sunkuyar da kaina ƙasa, sarai na gane fuskokinsu. Matan gidan liman ne dukkaninsu. Har suka wuce ciki ban ɗago kaina ba. Na bazama zan nufi ƙofar gida, kamar an jawo ni sai kuma na koma da baya. Na nufi cikin gidan da wani irin mahaukacin sauri, da nufin tunkarar ɗakin Dada na amayar mata da abin da ke cikin raina. Ina isa tsakiyar gidan daidai sanda lasifikar masallacin da ke kusa da gidanmu da ya samu halartar ɗimbin mutane don gani da idonsa da ɗaukar rahoto, aka shelanta abin da ya ruguza min ragowar tunanina. Masha Allah, aure ya ɗauru tsakanin Awal Adamu Mashi da amaryarsa Aishatu Ahmad Sanda akan sadaki ₦70,000 lakadan ba ajalan ba. Allah ya ba su zaman lafiya ya kawo babban rabo. Jikina ne ya ɗauki rawa, kaina ya ci gaba da juyawa, zuciyata tana yi min zafi tamkar ana yi min feshin ruwan dalma a cikinta. Babu wanda ya lura da yanayin da nake ciki. Sa'ad da Azima da ragowar 'yan uwa suka yi min da'ira, wata 'yar tsohuwa da ban shaida fuskar ta ba ta haurera min waƙar "Ta zama ta zama ta zama ɗauko riga ta zama ɗauko wando." Gaba ɗayansu suka amsa, tana yi suna mata amshi. Da ƙyar na samu kaina na shige ɗaki, na kife a kan katifa ina mai sakin wani kuka tamkar raina zai fita. "Aishatu, lafiyarki kuwa? Wannan kukan haka menene ya faru?" Na tsinkayi muryar Adda Azima a tsakiyar kaina. Ban motsa ba balle na ɗago kaina har na yi yunƙurin cewa da ita wani abu. Illa kukan da na ci gaba da shi da dukkan ƙarfina. "Me yake faruwa? Ki sanar da ni," ta furta yayin da take yi wa kanta mazauni a kusa da ni. Ganin ban da niyyar amsa mata ya sanya ta taɓo hannuna. Da sauri ta janye hannunta saboda zafi ɗau da jikina ya ɗauka. Ta fice, babu jimawa suka dawo tare da Dada. "Ke, me yake faruwa?" Jin muryar Dada ya sauka a kunne na ya sa ni ɗago kaina da yake min matsanancin ciwon da ko idanuna ba na son buɗewa balle na yi arba da haske. Na tashi na zauna ina cije leɓe don azaba. Muryata can ƙasan maƙoshina nake faɗin, "Dada, magana nake son mu yi." "Mhm, ina jinki," ta faɗa tana tattaro dukkan nutsuwarta a gare ni. Na juya na kalli Adda Azima da ta zuba min idanu. Fahimtar abin da nake nufi ya sanya Dada cewa, "Azima, tashi ki jira mu a waje." "To Dada." Abin da ta amsa da shi kenan tare da bin umarnin Dada ta fice. Na kalli Dada da ita ma ta kalle ni, sai na rasa ta inda zan fara. Ban yi aune ba sai ji na yi wasu gajiyayyun hawaye suna ziraro min. Ta tallafo haɓata ta ce, "Menene yake faruwa, Aishatu?" Cikin kuka na sanar da ita cewar na saurari dukkan hirar da ya wakana tsakaninta da Hamma Ahmad a daren jiya da kuma yadda muka yi da shi a yau. Ta yi jim tare da sauke gigitacciyar ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Ta ce, "Aishatu, daga ni har ke babu abin da za mu iya yi akan wannan al'amarin yanzu, face mu miƙa lamarin mu ga Allah da kuma addu'ar ya yi mana zaɓi na gari a rayuwarmu. Da Ahmad ya yi amfani da damarsa wajen furta miki abin da yake ɓoye a cikin ransa, tabbas da sai na fi kowa kasancewa cikin farin cikin faruwar wannan al'amari. Sai dai tunda kika ga hakan ya faru, to tabbas akwai wata ɓoyayyar manufa ta Ubangiji, domin shi ne ya ƙaddara Ahmad ba zai mallake ki a karo na biyu ba." Ta sassauta aman muryarta sannan ta ɗora da faɗin, "Kar ki sa wannan abun a cikin ranki har hakan ya hana ki yi wa mijinki biyayyar aure. Kamar yadda ya furta miki cewar ya cire ki a ransa, to ke ma ina so ki yi ƙoƙarin cire shi a ranki. Ki yi godiya ga Allah da hakan ya faru. Wataƙila auren Auwal ya fi na Ahmad zama alkhairi a gare ki, shi yasa kika ga hakan ta faru. Ki sa a ranki a koda yaushe shirin Allah shine daidai, kuma babu kuskure a cikinsa, balle har ya kai ga yin da na sani ko nadama." Kukan da nake yi ne ya ƙara ƙarfi, na kasa cewa da ita komai na tsawon wasu mintuna kafin na fusgo numfashina da yake ƙarƙarewa a ƙirji. Na ɗago kaina na kalle ta da idanuna suka kumbura tamkar kwaɓin fanken da ya sha yis ya tashi fumfum da shi. "Dada, wallahi zuciyata ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba matuƙar Hamma Ahmad zai ci gaba da zama a haka. Ba zan taɓa yafewa kaina a duk lokacin da na tuna cewa ni ce silar shigarsa wannan halin ba. Dada, har kuka yake yi fa da idanuwansa hawaye na zuba fa."
Na ƙara zancen kamar zan shiɗe ina faɗawa jikinta. Take ta soma bubbuga bayana a hankali cikin sigar lallami da lallashi. Sai da na tsagaita dan kaina da kuma cushewar da numfashina yake yi waje guda, kana ta ɗago ni tana goge min hawayen da suka jiƙa min fuska. Muryar ta ɗauke da sanyi kwatankwacin ruwan da ƙanƙara yake narkewa a cikinsa ta ce da ni, ba ke kika sanya shi a halin da yake ciki ba, domin Ubangiji ya sanar da mu cewa dukkan abin da muka gani na alkhairi to daga shi ne, saɓanin hakan kuwa to daga gare mu ne mu 'yan adam. Don haka ki daina ɗora wa kanki laifin da baki san hawa ba baki san sauka ba. Addu'a kawai zaki yi masa ya samu sassaucin halin da yake ciki. Sosai maganganunta suka ratsa ni kafin na ce wani abun ta kuma cewa, kar ki bar wa zuciyarki wannan sirrin ba tare da kin faɗa wa kowa ba. Sosai maganganunta suka ratsa ni kafin na ce wani abu ta kuma cewa, ki bar wa zuciyarki wannan sirrin ba tare da kin faɗa wa kowa ba. Kar ki taɓa bari mijinki ya gane wannan lamarin, komai wuya komai rantsi. Yanzu ki tashi ki gyara fuskar ki ki fito cikin mutane kin ji. Na ɗaga mata kaina tare da dafe shi da ya sara a lokacin da ƙarfi, cike da kulawa ta ce, sannu kin ji, bari na kawo miki magani ki sha. Na kuma ɗaga mata kaina ta shafo kunce na tare da sakar man murmushin da ya fi kama da na yaƙi ta fice. Jim kaɗan ta aiko min da maganin na sha, sannan na ɗan kwanta kafin sallah azahar. Duk da ba bacci na yi ba, amma tabbas kwanciyar ya haifar min da jin sauƙin azabar da nake ji a cikin jijiyoyin kaina. Sai da na yi sallah sannan na canja wata shigar zuwa shigar atamfa ɗinkin doguwar riga da aka yi wa aikin stone. Ina gama shiryawa na fito muka fara ɗaukar hotuna da yayyuna da kuma wasu daga cikin 'yan uwa. Sanye da farar shadda irin ta Hamma Ahmad Sak Ashraf yake yi, wanda ya ƙara fito da kyawun fuskarsa sosai. Arfat kuwa anko aka yi musu da Ummi kala ɗaya, sun yi kyau sosai. Duk inda suka bi sai mutane su bi su da kallon mamakin kasancewarsu zabiya. Bayan babu ko mutum guda da ya kasance haka a kaf danginmu daga na wajen Ummu har Baffa. Sai dai sun mance Allah yana da ikon ƙirƙirar kowane irin halitta cikin ƙiftawa da buɗewar ido. Muna tsaka da yin hoto Abashiya ta miƙo min wayata da yake hannunta. Na karɓa tare da ɗaga kiran na kara a kunnena. Muryar Asiya ne ya yi sallama a kunnuwana. Amarya mai maganar zuma. Na furta ina gyara zaman mayafin da ke kaina. Ta ci gaba da cewa, na gode da kika yi amfani da dukkan kayan da na aiko miki da su, domin na samu tabbaci daga Adda Azima cewar su kika saka. Yanzu haka ma ɗaya daga cikin su ne a jikina. Ta murmusa kafin ta ce, godiya nake. Ango ya ce na sanar da ke bayan isha'i motocin ɗaukar amarya za su zo, sai ki zama cikin shiri a lokacin. Cikin sanyin jiki na amsa da Allah ya kai mu. Ta amsa da amin kafin muka yi sallama. Hamma Adnan ya kamo hannuna muka nufi zaure. Idanunsa a kaina ya ce, Barista Aliyu ne yake son ku yi magana. Jikina ne ya ƙara mutuwa a taƙaice na furta da to, bari na shigo da shi. Ya faɗa yana ficewa waje. Jim kaɗan suka shigo tare. Hamma Adnan ya wuce cikin gidan ya bar mu a tsaye. Shi ne ya fara faɗin, Aisha. Na amsa da na'am ba tare da na dubi inda yake tsaye ba. Ya ci gaba da faɗin, na san saƙona ya isa gare ki, sai dai mu musulmai ne, mun kuma yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Kamar yadda muka yarda cewa babu wanda yake auren matar wani, domin an ce matar mutum kabarinsa. Na so maye gurbin marigayiya da ke, sai dai Allah bai hukunta faruwar hakan ba. Ya ɗan tsagaita yana gyara tsayuwarsa, kana ya ɗora da, ina yi miki fatan alkhairi da kuma samun zuriya ɗaya ba. Allah ya baku zaman lafiya, ya yi muku tsari daga dukkan abin ƙi. Murya ta can ƙasa na furta amin. Ya sa hannu a aljihunsa ya ciro wasu kuɗi ya miƙo min tare da cewa, ga wannan ko tsintsiya kya siya da shi. A'a, na gode, ka bar shi. Kar ki hana ni aikin alkhairi Aisha, da zuciya ɗaya na baki, ki karɓa kawai. Zan yi magana ya katse da faɗin, kar ki ji komai, Allah ya sani. Ni kam ban kullace ki a cikin zuciyata ba. Sannan ina son daga yau ki ɗauke ni a matsayin yayanki, kamar yadda zaki tunkari su Abubakar da matsalar ki, ni ma ina maraba da ke a koda yaushe. Maganganunsa ne suka ƙara sanyaya min jiki. Na saka hannu na karɓi kuɗin tare da tarin godiya. Kana ya ce na kira masa Hamma Adnan sai sallama zai tafi. Na shiga gida na sanar da shi saƙon na Barista Aliyu. Zuwa ƙarfe 6 na yamma kusan kowa ya watse, saura iyayen mu yamu. ‘Yan uwa na kusa da na nesa ma duk sun koma, dan da ƙyar da su ɗungushi su Baffa suka bari a yi wannan taron bayan Asiya ta roƙi hakan daga gare su. Dan da farko kafewa suka yi akan babu wani taron mata da za a yi, tunda daga ni har shi ba auren fara za mu yi ba, kuma ba yara ba ne, duk mun mallaki hankalin kanmu. Na yi shigar lafaya yayin da za a kai ni ɗakina. Adda Azima da Adda Abida suka fito da ni muka je wajen Umma. Ta yi min tarin nasihohi da shawarwarin da za su taimaka wajen ɗaurewar dawwammamen zaman lafiya a gidan aure. Daga nan suka wuce da ni wajen su Baffa, suka ɗaura daga inda Umma ta tsaya. Sosai nake kukan rabuwa da iyayena da fargabar rayuwar da zan so mai wacce ban san yadda za ta zo min ba. Hamma Adnan da Hamma Abubakar su ne suka riko hannayena suka saka ni a cikin ɗaya daga cikin motoci ukun da Awwal ya aiko da su.
Idanuna fal da ƙwalla, na ɗago idanuna na sauke akan fuskokinsu. Zan yi magana, Anwar da yake bayan su yayi saurin ɗaura yatsana akan leɓensa yana faɗin, "Kar ki soma yin wannan kukan naki. Ke da kuka san baya yi miki wahala." Duk da ina cikin wani irin yanayi, hakan bai hana ni banka masa harara ta wutsiyar ido ba. "Allah ya baku zaman lafiya," Hamma Adnan ya furta yana ƙawata fuskarsa da murmushi. Kafin na amsa, Anwar ya yi saurin faɗin, "Amin, da kuma ƙazantar ɗaki." Na ƙara watsa masa harara, raina cike da ƙuna. Hamma Abubakar ya turo ƙofar motar da muke gidan bayan tare da Adda Azima da wata 'yar gwaggon su mu. Idanuna na tsaida su ƙamƙam akan Hamma Ahmad da ya kasa ƙarasowa jikin motar, yana daga gefe ya zuba mana idanu. Ban ɗauke idanuna daga kansa ba har sai da motar ta fice daga cikin layin. Birkin da matuƙin motar ya taka yana danna hon shine ya fisgo hankalina zuwa gare shi. Ban ɗago kaina ba har sai da motar ta faka a cikin harabar gidan. Kai tsaye sashin Asiya aka wuce da ni. Muka tarar da ita tare da wasu matan da ba za su zarce 10 ba a lissafi. Zaune suke a cikin falon, duk suka miƙe suna tarbar mu. Adda Azima ta zaunar da ni a gaban Asiya tare da faɗin, "Ga amarya mun kawo, ke ce babba kuma ke ta iske a cikin gidan nan, don haka dole ta baki girmanki. Ga amanar ta nan mun damƙa miki, don Allah a duk lokacin da ta yi ba daidai ba a dinga kwabarta. Na karɓi wannan amanar kuma zan yi ƙoƙarin ganin na sauke shi da yardar Ubangiji." Asiya ta furta fuskar ta a washe. ‘Yan uwana sai suka hau faɗin masha Allah kafin suka karkare da addu'ar Allah ya haɗa kawunan mu waje guda. Daidai lokacin da Adda Azima ta riƙo hannuna zan miƙe mu nufi zuwa ɗakina. Furucin da ɗaya daga cikin matan da muka iske a falon ta yi ya sa mu tsayawa ƙiƙam. Cap jam, lallai Asiya kin ɗebo ruwan dafa kan. Wannan tsayayyar matar aka kawo miki a matsayin kishiya, wannan in banda duhun fata da ya mata cikas, ai da ta sai ya fi haka bayyanuwa. Muka kalli juna ni da Adda Azima, ta nuna kamar bata ji ba, ta ja hannuna muka shige cikin ɗaki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.